أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, yau gashi mun dawo wannan karatu mai albarka bayan tafiya da aka yi hutu na sati 3, wanda kuma kamar ma dai ba hutu ba ne wannan, tunda ci gaba ne dai da abin da ake ciki. Tunda aka ce Madinatul Rasuli ta yi kira, an je wajen shugaba, ta aka ga ba hutu aka tafi ba, wani abin ne dai shi ma na fannin ci gaba da karatun. Domin zuwa gurin manzon Allah ai nan babban aiki yake. Shi yasa da muka shiga ranar Alhamis ta farko da muka je Madinatu, aka shiga da asuba, ya zamanto al'umma ba iyaka, ana shiga ana shiga, abinda duk kake faɗa a nan, to in ka je sai ka tara an bar abin da ka faɗa ɗin an yi gaba, kuma wani abin ne sabo kuma gashi nan. A da can idan an zo za a shiga ziyara da kababu salam, wato hakan nan ta kowace nahiya ka bullo za ka samu ka shiga. To yanzu ba haka ba ne. Yanzu aka ce ta wannan nahiyar ta ko'ina kowa izo i shiga, to sai dai a dinga ɗebo gawawwaki kuma, saboda yadda abin zai zama ba za a iya sarrafa shi ba. To saboda haka akwai wata ƙofa ta can gefe da suka buɗe ta, idan an yi sallar asuba to sai a ba da dama kuma a zo a fara shiga. To idan an ce ƙidaya ko kuma ka yi kintacen masu shigan nan, to ba za ka iya ba duk basirarka, saboda lamarin shugaba. Gaskiyar masu tafsiri da suke cewa da Ubangiji ya ce da shi walal akhiratu khairul laka min al-ula, to kana barin Madina kana komawa ko wata ɗaya kai sai ka ga wani abu sabo da da baka san da shi ba. To haka ne. To saboda haka mutane za a so mu shiga. Da muka zo za mu shiga ziyara, sai da na duba agogo na ga yadda muka minti 40 a tsaye cak a tarago ba a motsa ba ma tukunna, kafin wancan tarago ya je ya gaisuwa a bawa wa'yansu su ƙara shiga, a zo har a zo kanmu. To saboda haka sai ka fi awa ɗaya kan ka samu ka shiga wannan ƙofa, saboda yawan mutane, yawan mutane kuma muhabba ce take shigar da kowa. Ana matsawa soyayya tana ƙara ƙaruwa. Mai ishiri ne yake cewa alalai ta shi'iri halli ainiyar lamhatu li rawdatihi haisar raga'ib samhatu. Ce anan duk abin da kake nema anan available yake. To shi yasa da muka je, ce to farkon abin da ita makaranta a shafa take, to 'yan cikin wannan makaranta da waɗanda suke zuwa da jikinsu makarantar, da waɗanda su kuma suna can a sassan duniya suna sauraron abin da ake yi, ce to ya Rasulullahi, lamani za ka yi musu ta yadda za su samu hanya su masu zo gurinka. Ƙwarai kuwa. Don ina ganin wannan ita ce babbar addu'ar da za a yi wa kowa, mutum ya tashi ya tafi ya je Madinatul Rasul ya sauka. Malam, in ka shiga sai ka ji abin da ƙwaƙwalwa kama ba za ta gane. Ka zo ka shiga babu salam, ka ga yadda ɗan adam yake kwarara. Malam, kana zuwa ƙofan nan in ka ganta ƙofar shabbakin nan, sai ka ji kamar ba kai bane a duniyar nan. Malam, dama nan ba duniya ba ce. Yana cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil jannati, yace wa minbari ala tur'atin min tur'il jannati. Yace shi wannan minbarin nawa da kake gani, to akan wani tudu yake Daga cikin waɗansu martabobi na aljannar Allah. To isa nan gurin ajaibu ne na Allah iri-iri. Mala abubuwa ne na ban mamaki ga sunan ba iyaka. To ai ko dama ba abin mamaki. Sai manzon Allah ne a wannan guri. Ka san wajen wanda ka je. Malam za ka ga mutane suna shiga ba iyaka, ba iyaka. A da in muka je da Maulan Shehu radiyallahu anhu, idan aka ce kaman ƙarfe 9, 10 na safe, in ka fito filin sai dai ka hango wannan farfajiyar, za ka ga mutane ɗaiɗaiku hakan nan. To banda yanzu, yanzu kulliyomin da sallar nan guda biyar daga kan asuba zuwa isha, duk sallar da za a yi wato sai an cika ciki da waje da gaba da baya da sama, duk sai an cika su. Kuma duk inda ka duba kuka yi kwana uku, to ku an kwashe ku, wasu ne za su sake zuwa. A sanda kuke ƙoƙarin shigan nan kuke jin kuna jin daɗin zaman ku a Madina, miliyoyi suna nan su kuma suna hanya suna so za su taho. Ko kuma nan ƙoƙarin yadda za a kwashe ku ake yi. Shi ne ran nan na faɗa na ce, kaga Baitul Ma'mur kenan da ake faɗa ake cewa a kulli yawmin mala'iku 70,000 suna shiga, in sun tafi ba za su dawo ba har abada. To ka je ka ga Baitul Ma'mur malam, ka je ka ga ɗakin shugaba, ka ga miliyoyin mutane, amma ba su sati ɗaya ko sati biyu. Duk inda aka kwana bakwai to a kaso 100 kaso 90 ba sa nan, wasu ne sababbi suka zo. Su ma ana nan sai a kwashe su, su ma ana nan sai a kwashe su. Da'iman wa banan ha abu su ƙaho a haka ake. To yanzu wannan malam da muka fito na nuna wani na ce yanzu kalli mai idan ka yake gani malam, shabbakin nan an masa zobe da wasu irin hotel hotel hotel, kowace hotel ɗakuna ne ya fi ƙarfin ƙidayarka a ciki. Na ce duk ɗakunan nan na mai nan waƙi ne fon da su zo su zauna don su zo nan su yi gaisuwa. Iyakacinsu kenan. Da mai ɗakin nan baya gurin nan duk wani da a rushe su. Na ce ka tsaya je ka yi tafakuri. Na ce ni a gani na ma da ba dan almaƙamul mahamudu sai a lahira ba, sai in ce nan ai shine almaƙamul mahamudu. To ai abin ya fi ƙarfin hankalin mutum. Buwaya ta fi ƙarfin hankalin mutum. Ɗakuna ne da na sarakunan duniya da shugabannin ƙasashen duniya da na talakawa da na baibayi da na larabawa, ga su nan ba iyaka. Kowanne kuma ba ɗakin yake ba, fitowa iya zo bara ne gidan. Zo a shiga a yi gaisuwa a fita, a shigo a yi gaisuwa a fita. In ka zo yau ka yi gaisuwa, ka ga alamar na jiya ma wanda kuka haɗu da su ba za ka sake ganin su ba. Haka za a ta tafiya, domin nan gurin duk abin da ka ce Allah yi maka zai maka. Nan mashahidu ne na shugaba, nan ne mazauninsa sallallahu alaihi wasallam. A nan aka girka addinin musulunci, dukkan inda aka tsiratar da bayi a nan gidan ne. Da aka malam ka dinga addu'a, a dinga addu'a Allah ya baka dama ka samu ka je ka shiga, kai ma ka yi ziyara, ka je ka ziyarci shugaba. Tun daga ran da aka sa shi a ɗakin nan, Nana Aisha ta ce ni ban yadda ma shugaba ya bar duniya ba. Abin da ya firgita ni na ji alamar cewa da gasken ne ya bar duniya, wuƙa'ul karazi ne na ji, dukan diga da na ji ana sara ƙasa, wai za a yi masa shambaki a gurin. To tun daga nan halittu, annabawa, mala'iku, arwahu, mursulu, manzanni, aljanu, mutane da aka fara shiga har yanzu ba taɓa yankewa ba. Kowa kullum ziyara ake. Ai ku dama ba abin mamaki akan wani. In ka dubi yadda Allah yake zance da shi, wannan littafi mabuwayi, in ka dubi yadda yake markar bayaninsa da azzama shi, ai abin ma ya fi ƙarfin haka. To Ubangiji ya yassare wa kowa hanya, ya yi samu ya ziyarci manzon Allah. Da ka shiga za ka ji ciwonka ya warke, da ka shiga za ka ji matsalarka ta tafi, da ka doso babu salam sai ka ji ma Allah ya gafarta maka malam. Da za ka ji malam. To wani irin waje ne ya kai wannan guri? Allah ya baka dama Adadin waɗanda kifaye suka cinye su a hanya don su zo nan ba za su irgu ba. Adadin wanda koguna suka dulmiyar da su, adadin waɗanda suka rayu suna so su ga mai gidan ma zamani bai ba su iko ba. Irin waɗanda suka irin su Nasdas, irin su wato Ibn Rabi'a, duk sun wasu ma saƙo suka dinga bayarwa. In ya bayyana a kai mun gaisuwa ta ce, amma dan kar abin ya rikice maka zan gaya ma siffofinsa. Ce in ya bayyana zaka ga duk wanda ka gani a duniya zaka ga ya fi shi kyau. To shine wanda nake baka gaisuwar, in ya zo ka gaya mar. In kuma abin ya ƙara rudar da kai, ka tambaye shi ka ce ya buɗe maka kafaɗarsa don ka ga hatimin annabta. Ina nan an buga masa shi a ɓangaren hagu. Ka gaya masa ka ce ina gaishe shi, ajali ne imin gaggawa. Shi sa na ce yadda da ni ranar da shi ne mai magana. Ƙwarai. To haka abubuwa iri-iri malam. To Allah ya yi shi don haka ne. Shi yasa yanzu duk karatuttukan nan da ake yi gata ne ake wa mutane, domin kar su raƙo inda za su taka inda Allah ya ce kar a taka. Billahi lazi wannan annabin malam a kansa Ubangiji ya shafe ƙauna gaba ɗaya ba wani abu ba ne. Ga wani abu ba ne. Domin duk mutumin da ya saba masa ka'ida Allah sai ya shafe ruhinsa. Isa nan alƙali ya ɗauko mas'ala ya kuma dawo da ita dan dai mutane su san me ake ciki, a wani hali ake. Ka je Madinatul Rasul ka san cewa lallai abun ba na wasa ba ne malam. Dai ka shiga da basira, wallahi tallahi malam ka dinga hawaye kenan a garin. Haka za ka gani wani da ya ga koriyar kubban nan, duk abin ma da zai baka mamaki, duk wata nahiya da ta shafi wannan ɓangaren sai kaga ana taka tsantsan da ita. Ko ta bakin titi can za ka wuce, in dai ɓangaren koriyar kubba ne sai kaga an sa kangiya an rufe gurin ma. Sai dai daga nan ka san mutum ya to malam sai dai kaga wani ya ɗaga hannu hakan, wani ya sunkuya, wani ya tsaya a jikin bango kurum, ya san nan santar shabbaki ne malam. Ga abubuwan ba iyaka, abubuwan ba iyaka. Arziki ne babba. To Ubangiji ya azurta mu dukkaninmu da zuwa wannan ziyara ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Samu jikinka ije i shiga wannan gari kai arziki. Allah ya yarda da haka, Allah ya yarda da haka bijahi rasulillahi. Kuma Allah ya karfafe mu da soyayyarsa ta hakika. Allah ya sa kada mu kauce masa. Allah ya sa dukkanin suka na nafsu kada imana sa mu tuntube a janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu bijahi rasulillahi. To muna tsaka da wasu karatuttuka akan abin da ya shafi taka tsantsan da kiyayewa da kuma wani sani da ake so mutane su yi a janibin shugaba. Sanin kuwa shine ka tsaya ka fahimci cewa wannan kamalar da Allah ya bashi to fa ba ta da tawaya duk faɗuwa da tashin da za a yi. Ka yadda babu tawaya a janibin annabi, ka gane haka ilmin a karance, to sannan kuma ka ci gaba da yi masa hidima har abin zuciyarka ta sa ka gane waye annabi. To in ka gano shi to karatu ko baka yi wannan din ba ma ya wadatar, saboda za ka samu sanin waye shi. Wannan rashin sanin nasa yana da illa ga waɗansu, zai sa su dinga ganin wani abu wanda Allah baya so a gan shi a tare da annabi. Dan kun ya ce inna ma ana basharun mislukum, to karatun ne ba ku fahimta ba. Wannan shugaba abinsa yana da ban mamaki, al'ajabinsa yana da abin mamaki. Shine akwai wata taga tana nan in ka shiga ziyara, daga ɓangaren arewa bangon, to sai ga wata taga a jiki. To shine na samu wani daga cikin makarantan gurin sai na tambaye ita wannan tagar kulliyomin a buɗe take, taga ce ga ta nan tana kallon shabbakin annabi. To shine ke a tarihi lokacin da sai na Umaru yake so zai yi ƙari ta wannan ɓangaren bangon.
To ɓangaren ɗakin na na Hafsatu ne. To sai ya aika wajen ‘yar tasa, ya ce yana so za a rushe ɗakunan nan ɓangaren don a duk shigo da su cikin masallaci. To sai ta ce ita ba ta yi izini ba, ba ta yadda ba a zo a rushe mata ɗakinta da take ganin makwancin manzan Allah. To gaskiya ba ta yadda ba. Ce ki yi haƙuri a rushe. Ta ce a'a, sai dai idan a yi taga a gurin wacce da na tashi yadda na saba zan gano makwancin mai gidan nawa. Ta ce kuma ba za a rufe ta ba da'iman har abada. Ya ce na yadda. To tun ran da aka yi ta har yau ba taɓa kulle ta ba. Tagar nan tana nan tana kallon ɗakin mai gidanta. To duka wannan ishara ce zuwa matsayin shugaba. Malam, ka duba ka ga fa akwai Wadil Jinni fa yana nan a Madina. Har yanzu an rasa gane, an yi karatun, an yi binciken, wai meye a Wadil Jinni. Wani gu ne dududun nisansa daga nan bai fi ka je Kura ba, ba shi da nisa tsakaninsa da Madinatul Rasul. To amma shi wannan garin wadi ne ake cewa, wadin aljanu ake cewa. To aljanin ne a gurin, ko wani sirri ne na Allah ya ajiye, wani kariya ce, ko wani sirri ne na shugaba aka jibge shi a gurin, ba wanda ya sani. Amma dai duk abin da yake gurin nan, kaman ita Madina mayan ƙarfe ne, kaman maganaɗisu ce take fusgo abin da yake, duk abin da yake gurin nan ba ta bashi bai ta dawo da shi cikin Madina. Idan ka ga tudu ka zuba ruwa a can, to tudun maimakon ya gangara can gangare ruwan, to sai idan ga haurowa yana towa Madina. In mota aka ajiye ta, in ba a tabbatar an riƙe ta sosai ba, to in ta kama hanya Madina za ta dawo. Har yanzu garin yana nan. Shi ne har a can lokacin da muka yi karatun nan, wani ɗan uwa ya gaya mun a can da na je, ya ce an karanta karatunka a Jami'atul Islamiyya ta Madina. Wasu ɗalibai sun ce wallahi ƙarya ne, ba wani guwa diljin a Madina. Ya shugaban makarantar ya ga sun rubuta abin ne, sai ya kira su ya rubuta musu ma, ya ce to ga Wadil Jinni, ƙarya kuke, ku ne da ƙarya.
الله.
Ku ne ba ku san Wadil Jinni ba. Ina nan a Madinatul Rasul. In za ka taho daga Wadil Jinni ka taho Madina, to ba kai ba taka totar ɗin mota, sai dai burki kuma kur. An ka taka wannan totar ɗin ko halaka. Saboda gudu za ta dinga yi ba na hankali ba motar. Me a ciki, me yake faruwa a gurin, duk asararin shugaba ne. Duk asararin ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Guri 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 ajaibu na ayoyin inda ya zauna. Duk wani rijalu a duniya malam asarunsa sun ƙare. Ba ma asarunsa ba, makwancin nasu shi ma ya tafi. An rasa a ina yake, har annabawa ba san a inda suke ba. Amma shi shugaba da kaji filin da aka yi Uhudu, malam ka ce a nuna ma Masjidil Fashi, kana zuwa za ka tarar da kogon da ran da aka gama yaƙin, ana gama yaƙin nan jikinsa ina zuba jinin nan shugaba. Za a gaya ma ga kogon da ya shiga nan ya zauna. Ana ta shiga yanzu. Ga Bi'irul Khatim shekara 1000 malam, su kansu sun an zo an rufe ta, an sa slab ma a gurin, amma an yi shatar inda a nan gurin ya zauna aka jefa zoben nan a ciki. Tun ban da shugaba ba wanda ya isa duniya ta iya mar haka, saboda shi ne muhallin duban Ubangiji. A nan komai yake, duk abin da ka sani na Allah yana gurinsa. Abin da bai baki ba ƙwaya ɗaya ne, a ce shi Allah ne bai baki wannan. Amma dai maratubu duk martabar da ka sani ya bashi ita, kuma shi ya wuce ta ya ajiye wani akai yayi gaba. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana sansa, sa mu rayu da ƙaunarsa, mu mutu da ƙaunarsa. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wannan karatun da ake yi karatu ne da ake na cewa babu ƙaramin zunubi, babu babban zunubi a tare da shugaba. To ba ma wannan ba, iya abu wannan abun ba magana zunubi ba, a zahirance a rayuwa a ce abin bai daidai ba, ba a taɓa yin haka ba. Sallallahu alaihi wasallam. To shine ake kawo, in ya kawo ya kawo, To shi shugaba shine kudubu da'iratun nubuwata gaba ɗaya. To shi ana nan suka ji ce, to dan kar masu marasa ladabi su je su ce to ai shugaba yayi kaza saboda a da'ira annabta an samu matsala irin wannan. To sai ya dinga ɗauko maka har sauran annabawa ma, ya ce ai annabuwa na ma da i kaza, ai ba kaza ba ne. Kariya ake wa shugaba. Shugaba ake karewa malam, dan a gaya maka cewa ma'asumi ne. Kwarai. To shine yanzu yake cewa bayan an gama maganar annabi Adamu da cin ƴaƴan itaciya da i, an faɗi ba laifi ba ne, to an faɗi uzurinsa a kai. To sai annabi Yunus, Yunus ɗan Matta.
وأما قصة يونس فقد مضى الكلام على بعضها آنفا.
Amma kissar annabi Yunusa haƙiƙa zance ya gabata akan shashin ta ɗazu, ya ce mun yi magana akan kissar annabi Yunus.
وليس في قصة يونس نص على ذنب.
A cikin kissar annabi Yunusa babu wani nassi da inuna annabi Yunusa ya sabu Ubangiji.
وإنما فيها أبقى وذهب مغاضبا.
Abinda kawai yake cikin kissar annabi Yunusa, maganar da waɗansu za su iya cewa ta kan wannan annabi Yunusa ya yi laifi, shi ne kalmar da Allah ya ce iz abaka ilal fulkil mashhur, da kuma faɗin Allah da ya ce iz zahaba mughadiban. To waɗannan kalmomin guda biyu to su ne waɗansu za su gani saboda ba su san karatu ba, ba su san ƙarfin da'iratun nubuwa ba, su ce waɗannan abubuwan guda biyu annabi Yunus ya yi laifi da su.
وقد تكلمنا عليه.
To alƙali iya ce ai tun na yi bayanin wannan, na yi muku bayani filla filla cewa iz abaka ilal fulkil mashhur ba laifi ba ne, iz zahaba mugadiban ba laifi ba ne. Lokacin da mutanensa suna aikata asha suna sabo, yi musu gargaɗi ya ce ku daina, suka ce ba za su daina ba. To azabar Allah za ta zo ta same ku, shikenan. To ku sai ga alama azaban nan ta taho, suna ganin azaban nan suka dinga tazarru'i ga Allah, suka dinga kaskantar da kansu ga Allah. Sai Allah ya ce to na yafe mu. Sai yaya kuma? Ai ka san aikinsa shine abin tsoro. Ina zaune da shi yakan ce mutum komai ƙarfin saninsa da Allah, idan ya dubi ayyukan Allah ya firgita, ya ji tsoron Allah, ya ji tsoro, ya san cewa haƙƙinsa da wannan halara ta Ubangiji ya ji tsoronsa, ko annabi ne ko mursali ne shi. Eh, kaga annabin Allah ne fa, ya ce su daina, suka ƙi dainawa, ya roƙi Allah ya sauka musu da azaba. Allah ya ce ya yadda zai sauka musu da azabar. Lokacin azabar ya zo, suka ga azaba, suka dinga firgita, suna ne unguwa unguwa, suna yawo, suna sun tuba sun tuba. Allah ya ce na yafe mu, ba komai. To shi ku annabin da ya faɗi hakan shi kuma ya yake ciki? Ubangiji ya san annabi ne shi, ba zai fushi da aikin Allah ba, kuma Allah ya haka dan ya jarraba shi. To haka zaka dinga ganin ajaibu ayoyi na Allah, su bayan Allah sun sallama wa Ubangiji. Bisa duk halin da ka ganka a ciki, to ka ji tsoron Allah. Shine tsantsar ka zama al'arifu billahi. Shine ka san Allah ke. Duk wani al'amari in ya taso, ka rankwafa wa Allah. Eh, ka rankwafa wa Allah, kan zuciyarka ta dinga gaya ma kamar ni da na kai mukami kaza a cikin hidima, a yi min kaza ina. Sai na Jafaru Sadiku ya ce sai ya sa ma a yi ƙasa-ƙasa da kai yanzu. Ga ka ku a duk zamanin baka maka. Hajjaji ɗan Yusufu Sakafi da ya kashe Abdullahi ɗan Zubairu ya ce da itara mutane ranar da ya kashe sai na Abdullahi bin Zubair, ya ce da su wannan mutumin da ku na kashe shi, duk yanzu ba mu san wani mutum mai takawa a duniya kamar sa ba, ba mu san mai tsoron Allah irinsa ba, bawan Allah ne, salihi ne. To amma tun da ya jayayya da kujerar sarauta, kujerar sarauta ce ta aiki a kansa. Ka ji fa? To sai ka ce to ai duniya ma ta yarda da takawarsa, To ya Ubangiji ya ƙyale aka yi ma haka? To ajaibu ne na Allah, ayoyi ne mala. Wanda kuma bai kai shi hakan ba, da an tasawa wani sai kaga Allah ya kawo masa ɗauki. Duk tasarrufi ne na Ubangiji, ba yadda bai iya ba. To saboda haka Allah sai ce ya yafe wa mutanen nan. Annabi Yunusa ya fita daga cikinsu, ya tafi ya shiga jirgin ruwa, duk dai kisoshin har kifi ya haɗiye shi.
وقيل إنما نقم الله عليه خروجه عن قومه فارا من نزول العذاب.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zantar da shi saboda fitar da i daga mutanensa yana mai tsoron saukar azaba. Lokacin alamun azabar duk sun sauka, sai annabi Yunus sai ya fita daga cikinsu. To a nan gurin sai Allah ya ce, me yasa ka fita? Ka zauna mana, in azaban ma ta zo ba komai. Nana Aisha ta tambayi shugaba, manzo Allah ya ce za a zo lokacin da wasu za su yaƙi Ka'aba. Manzo Allah ya ce idan lokacin yayi, da manya-manyan waliyai na lokacin da waɗanda suke salihai da mutanen kirki, duk sai Allah ya kwankwasa su. Nana Aisha ta ce to ai akwai wanda ba ruwan su ya Rasulullah. Akwai kasuwanninsu, akwai ya ce a wannan lokacin tasarrufin da Allah zai duk kashe su zai yi, sai an tashi ya bambance kowanne. Amma kowa ya ce ya ji musibar nan. To haka ne, yasa ba a so alfasha ta yaɗu a duniya. Idan alfasha ta yaɗu, wallahi har wanda ba ruwansa sai abin ya taɓa shi. Kamar abubuwan da ake a yau. Yau fitsara iri-iri, barna iri-iri, abubuwan da Allah ya ce kar a yi iri-iri ga suna. Mutum ya shiga kafar sadarwa ya yi wata baɗala, ya wani shedanci, ya watsa wa mutane. Wannan Yahudawa sun san duk al'ummar da suke yin haka, ƙarshen su ya zo a gurin Allah. Saboda haka lallai muna kira da babban murya, duk mutumin da yadda da Allah, yadda da manzo Allah, ina da awa shi musulmi ne, ya yi ƙoƙari ya janye kansa daga ya aikata barna kuma ya watsa wa cikin al'umma. Wasu mata su fito da tsiraicinsu su watsa wa mutane. Wallahi wannan halakar da take cikinsa ba 'yar ƙanƙanuwa ba ce. Bala'in da zai afka wa mutane har ɗan da yake cikin uwarsa sai abin ya same shi. Shi sa mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Ubangiji, yi aikata saƙo, manzon Allah ya ce kar a yi kaza, mutane kuma su afka cikin abin ba ma mai musu magana gaba ɗaya. To wannan ba ƙaramar halaka ba ce. Duk wayanda al'ummar da suke wannan, wallahi tallahi sai fushin Allah ya sauka a kansu. Da haka muna kira duk waɗanda suke jin irin waɗannan sautoci, don girman Allah su yi haƙuri. Allah baya son yaɗa ɓarna, baya son yaɗa ɓarna, baya son yaɗa alfasha. ‘Yan siyasa su ji tsoron Allah, idan sun zo harkokin siyasarsu su san me za su dinga faɗa. Malamai idan sun zo irshadi kan al'umma su san wace irin hanya za su bi wajen gaya wa mutane gaskiya. Mutane na gari kowa ya tsaya lura da cewa me ya kamata ya yi domin al'umman nan ta samu tsira a gurin Allah. Gaskiya da sarakuna da 'yan siyasa da Allah baya son barna, baya son keta iyaka. Wa'yanda ma ba musulmi ba su ma su san cewa insaniya dawwamarta a doron ƙasa da kubutarta shine abu hanyar gaskiya. Ai ba wani addini a duniya da iya da a zo a yi barna, a yi shashanci, a yi alfasha, duk wannan abun ko waɗanda za a ce ba musulmai ba ne, to addinin da suke bi bai lamunce musu su haka ba. Sa barna ba ta da kyau, ba ta da kyau. Allah kiyaye mu.
نعم.
وقيل بل لما وعدهم العذاب ثم عفى الله عنهم قال والله لا ألقاهم بوجه كذاب أبدا.
Wasu suka ce yayin da ya musu alkawarin azaba za ta zo musu daga Ubangiji, sai Ubangiji iyafe musu, sai shi annabi Yunus ya ce na rantse da Allah ba zan sake fuskantar ko ku gamuwa da wayannan mutane nawa da fuskan makaryaci ba. Yace tunda na ce azaba za ta zo, kuma azaba ta tafi ba ta zo ba, to ai gwara in fita daga cikin su dan kada in zama da na wuce a dinga cewa wancan makaryacin ne da ya ce azaba za ta zo mana, ya fita daga cikin su. To nan kuma Ubangiji ya ce me yasa ka fito? Ka koma cikin su ka zauna. To shine ya taho din kuma ya shiga jirgin ruwa. Allah ya ce to nan din ma wata jarrabawa ka tafi, wata jarrabawa ka tafi. Saka ce ka guje wa Allah ba, ina ba za ka guje ma ba. Ya ce wallahu min wara'ihim muhit. Allah ya ce a kama nake da kowa ba, ba inda mutum zashi. Wallahi tallahi. Tun mutane ta ambaton Ubangiji har mu dinga jin muraqaba Ubangiji da mushahadar Allah a zuciyarmu. Isa bayan Allah da'iman ji suke ga su tare da Allah. A dare da rana suna jin su tare da Ubangiji. Isa ba za su saba masa ba. Dokokin da ya saka suna bi gwargwadon iko, suna zama da bayan salami lafiya saboda suna ganin su tare da Allah. Shehu Ibrahim haka ya faɗa. Yace alamar da za ta nuna cewa kai masanin Allah ne, to a gaba ka saban Allah. Alamar da take nuna baka san komai game da Allah ba, to ka dinga sabo. Ka dinga duk abin da ya ce kar a yi, kai ka dinga yi. To alamar baka san Allah ba kenan. Alamar sanin Allah shine ka kaucewa duk abin da ya hana ka. Bauta Allah ka bauta masa, Shehu Tijjani ya faɗa. Yace tasawufi fa shine fa ka bi Ubangiji ta inda iya yadda ba ta inda kai ka yadda ba. To yanzu amma mu ai da an zubar da mu ta nan ɓangaren. Mu bautan muke yi amma ta inda ranmu yake so ba ta inda Allah yake so. Nan ne rigimar ai. Kyauta za ka yi to ka yi ta ta inda Allah yake so ba ta inda kai kake so ba. Da i wajabta zakka ta inda kake so kake yi ko ta inda Allah yake so. In kai ta inda kake so ne 5,000 5,000 za ka rarraba ko 1,000 1,000. Yadda wahalar zuciyarka ka yaƙe ta tana jin ɗacin ka fitar da zakkan nan. Ce to kuma wallahi ba za ku amfana ba. Yadda na sha masifan nan kuma masifan za ku sha. Kowa ya karɓi 1,000 1,000 ko 2,000 2,000. Kaga dai iyakacinka da ita ka sai awara ko ka sai tsire yanka biyu. To kaga a nan wannan magana ta Shehu Tijjani tana nan tana tasiri. Eh, shi Ubangiji cewa eh ɗebo ta ka ba mutum ɗaya ko mutum biyu. Ka bashi. Shi ma wannan firgitar da ake ta kayan cefane ya fita daga cikinta a wannan shekara. Yawwa to shi kenan. To baka ga rayuwar shugaba ba? Baka ga yadda Sayyidul Wujud ya dinga yi ba? Eh? Malam duk sabon sama wadata ne. Bayan da kyankishe daular musulunci ya kafa ta, ya nuna wa mutane sulukin da za a bi. An je jallin da ba wani matalauci a sahabban annabi. Duk sun yi dukiya. Duk kuma bai bar duniya ba sai da duk wani mai rauni matalauci manzo Allah bai bar duniya ba sai da i bashi gurbin da zai samu rayuwa mai kyau.
صلى الله.
To da ka kai wanda ka san ya ban maka amanar almajiransa, ya ban maka amanar al'ummarsa ta hanyar da kake da ilimi, to ka koya musu abin da annabin ya yadda a koya musu ta ɓangaren ilimi. Kar ka zo ka koyar da su ga inda yake so abu kai kwana da su, ai ta tafiya wani guri daban. Mai kuɗi ne kai, to maza kai amana ya ban maka al'umman nan. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Eh, amana ya ban maka al'umman nan. Duk wani mai farcen susa idan Allah ya tashi alƙiyama sai shugaba ya duba ya ga amanar da iban maka a duniya ka riƙe ta ko baka riƙe ba. Kana da wata masaniya sosai a cikin ilimi, Gashi nan kana da wata masaniya sosai a cikin sha'anin kere-kere, to gashi nan duk amana ce Allah ya manzo Allah ya ban mana al'umman nan gabaki ɗaya. Allah ka ba mu iko. Allah ka sa mu sadu da shi cikin aminci. Sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وقيل بل كانوا يقتلون من كذب فخاف ذلك.
Wasu malaman suka ce dalilin da isa annabi Yunus ya fita daga cikin mutanansa, su a al'adan mutanansa duk wanda ya ƙarya kashe shi ake yi. To kuma ya ce azaba za ta zo, to kuma azaba ba ta zo ba. To yanzu da sun gan shi sai kisa. Wannan dalilin yasa ya fita daga cikin mutanensa.
وقيل ضعف عن حمل أعباء الرسالة.
Wata maganar aka ce ai annabi Yunusa ya raunana ne, ya samu rauni wajen ɗaukan nauye-nauyen risala. Manzo Allah ya ce ita risala tana da nauye-nauye. Ai ƙwarai kuwa malam, mukami ne fa. Yanzu ko a mutanen duniya ka tambayi shugaban ƙaramar hukuma kafin ya hau da bayan ya hau yaushe fi aron gama da masifa, zai gaya maka bala'in kujerar da yake kai. To nan ba komai ba ne sai a matsa a tambayi gwamna, kujerar da ka hau ya bala'in ta yake, ya musifar ta take, za su gaya ma. To balle shugaban ƙasa kuma, to balle wannan hudamun duniya ne, duniya ce da ya mutu ma kwana biyu za a daina ambatansa. Ya magana sirrin tafiyar ruhi da kuma daidaita zahiri da baɗini. Ai kuma nan sai shiru mala, ai sai da taufiki daga Allah. Isa kaji alƙali Iyal ya ce magana akan shugaba fa in fa ba daga fadar Allah aka baka wani taufiki ba, san ba za ka iya ba. Sirrin amanar shugaba sai da taufiki daga Allah. Eh, asraru ne ga sunan iri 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 iri. Wannan aka dora maka wannan nauyin wallahi ba za ka iya ɗauka ba. To dukkan mukamin halara kuwa babu kama annabta. Mutum ko waliyi ne daga matakan walitaka a ce kai kuɗubi ne ko a ce kai menene, kowane irin matsayi ne, in dai ba annabta ba ce to ƙasa kake da mai wanda yake da annabta. Annabawa manya-manyan rijalu ne mala, manya-manyan rijalu ne waɗanda suna gogayya da ayyuka na Ubangiji mala. Ya sa su si wannan, su sa su si wannan, ya sa su si wannan, abubuwa iri-iri wanda in an ce yi guda ɗaya wallahi ba za ka iya ba. Nisa ka ji Shehu Ibrahim yana cewa wallahi kitifa asarihi wa fi'alihi asirun alal abai. A ce ka kwaikwayi annabi 100% wallahi ba za ka iya ba. Za ka iya kyautar annabi? To sallar da yake yi fa ba za ka iya ba. Eh, kiyamun lailin da yake yi fa ba za ka iya ba. Kana jin sahabi ya ce ina munna da na shigowa na tare ya ce Allahu akbar, ya ce sai na ji daɗi, yau ga ni ga shugaba yana sallar nafila ina bin sa mu biyu, ya ce yau na rabauta. Malam ana tafi ana tafe cewa eh wallahi sai da na himmantu in yi sabon ubangiji a lokacin. Te me kake nufi? Yace in yi sallaman tafiya ta. Ya gamu da aiki malam. Ya karanta Fatiha ya gama, ya kama suratul Baqarati yana yi yana yi yana yi. Ina jin daɗi an kusa zuwa ƙarshen suratul Baqarati zan samu in sunkuya in samu ɗan sauƙi. Ita na ji ya shige cikin suratul Ali Imran. Yi ike yi, yi ike yi, yi ike yi. An gama da ita ya shiga cikin suratul Nisa'i. Ya gama da ita ya shiga suratul Ma'idah. Ya gama da ita ya ce sai da ya shiga suratul An'am sannan sai ya ce Allahu Akbar. Sannan ya ruku'u. Duk kuma mura'ati ne na kiyaye sirrin halara. Nan halara ta ce yau abin da za ka yi kenan. Da can farko ma in ya fara kafa ɗaya zai saka ɗaya ya ɗaga ta. Wannan ta kumbura ta kumbura sai ya ajiye ta sai ya ɗaga ɗayar. Haka aka ce yi. Can halara ta ce a'a, Da'aha daha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Sa kafafun guda biyun na yi izini. Yace shikenan ya sa biyu. Haka haka abubuwa na tajallin Ubangiji wanda in duwatsu manya-manya suka gamu da abin da suke gamuwa da shi dan dakewa za su. Ka duba tafiyar da yaƙin Ahzab, an je an yi jina-jina mala, ba wanda ya dawo jikinsa baya zubar jini. Haka aka dawo, aka shiga gida, kowa ya tafi gida malam, ana maganin ciwo. Safiya na yi, sahibu shari'at ya ce duk a sake fitowa. Ya ce wanda ya tabbatar bai bi mu bajiya kar ya fito yau ɗin nan, komai mikin ka fito ka tafi. Haka aka sake fitowa. Ana cikin yi ma ruwan ɗumi malam, sai kiran shugaba ya zo, sai ka wurgar da ruwan ɗumin ka tashi. Ciwon ya ci gaba da zubar jinin ba komai. Wannan aikin da suka yi na lafiya ne? Ai sirrin shi ne a aba'ur risalatu malam. Yace wanda jiya bai je an ragargaza ma jikin nan ba, shi ya zaman sa gida. Masu ciwon za mu tafi. Malam. A shugaba ba wasa ba ne ma. To su wannan a aba'ur risalati kenan. Nauyin risala. Eh, nauyi kenan. Ya kwana cir yana azumi, idan gari ya waye asuba magarba ta yi, ya ƙi shan ruwa kuma. Ya zarce ta bauta Allah har asuba, har alfajir ya keto. Ina zuwa kuma cewa na ɗau azumi. Kuma ko ruwa makwarwa ɗaya bai sha ba. Haifa. Wasu suka ce to mu kama yin haka. To wannan aba'ur risalati ne. Sai ba za ku iya ba. Me yasa kuke yi kun shiga za ku je ku mutu? Suka ce kai muka ga kana yi. Sai ce wa ayyukum misli. Waye kamata a cikin ku? Aka yi faɗa. To a aba'ur risalati kenan. To irin su annabi Yunusa annabawa ne fa da manzanni a cikin al'umma, a cikin al'ummatansu da Allah ya ce mutanen sama mi'atu alfin ne au yaziduna, mutum 100,000 ne da ƙari kaɗan. Shugaba fa duk nauyin Allah da kansa ya ce inna sanulqi alayka qawlan saqila. Na ɗora maka nauyi, zaka iya ɗauka? Sai gashi a ɗauke da su gaba ɗaya. Ko za a ƙaro ma zai kuma ɗauka. An auna shi daga da mizanin mala'iku, sun auna sun ga yarin jayi kowa. Ƙarfi ne da shi. Bai sa Allah ya ce ziƙu watin ba? Sarkin ƙarfi ne. Inda zal arshi makin, kuma a gun al'arshi matabbaciyar daraja ce da shi, ba za ta raurawa ba. Wannan shine shugaba malam. To shi annabi Yunusa, wasu malaman suka ce to kayan da suke cikin aikin annabta ne suka yi masa nauyi har idar kusa. Ka duba annabi Musa ka gani malam. Daga cewa ka san wanda ya fi ka ilimi a yau? Ya duba ya ga ba wanda ya ɗauko a taura daga Allah sai shi. Ya ce ban san wani wanda ya fi ni ilimi ba a yau. Baka san wanda ya fi ka ilimi ba? To tashi ka fita mu. Akwai wanda ya fi ka ilimi. Kawai dan iko kur. Da fa'idosa tafiya, idin ga tafiya, idin ga wahala. Dan ije in nemo ina hadir yake. Atina ga da'ana, laqad laqina min safarina hadha nasab. Mun gamu da wahala a tafiyar nan. Aka je aka gamu da shi. Ka duba irin abin da ya faru. Kuma ya taho ina tafiya da iyalinsa ga hunturun sanyi mai tsinke gaba malam. Ya hango wuta saboda jarrabawa Ubangiji. Yace zauna in je in ɗebo garwashi. Zan kawo mu gidimi. Falan ma ata hannu diya ya Musa. Yana zuwa shi ba wuta bace, Allah ce inna ni ana Allah. Ke ni ne Allah fa. Fa hala'ana alayka. Cire takalmi, sai ya cire. Ya fara jin kuma wata majajjawar da tafi ƙarfin hankalinsa kuma. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, ga wani abu na hannunka, me ke hiya asaya. To kau alaiha Wa hushu biha ala ganami. To jefar da ita. Yana jefuwa ya ga wani rikakken maciji yana sanda ina canjawa ina zama maciji. Zai girka da gudu, Allah ya ce tsaya. Ba ma ka gudu ba, je ka kama ta. To yanzu ba lan abawur risalati ne wannan. Kai ta ina za ka yi ko kasaitacciyar gafiya ka gani a gurin nan? Ba gigicewa za ka yi ba? Aunan mahallin za ka yi. Ita za ka auna ka gani. To duka waɗannan waɗanda suke ɗauke da aba'ur risalatin nan, wannan mashhadin na Annabi Musa, to shi ko ka tuna shugabanmu, shi wane maciji ma? Inda su Abu Jahil masu kashe ɗan adam suke, Allah ya ce zuwa za ka gurin su ka shata layi yau, ka ce ya ayyuhal kafiruna, ku kafirai, la a'budu ma ta'buduna. A lokacin lis ne da su kullun akwai sahabin da za a je a kama a zo a kareraya shi, a kashe shi ma. Amma Allah ya ce kai ne shugaban tafiya, tashi ka je kulab ɗin ka tsaya ka ce ya ayyuhal kafiruna, ku kafirai, la abudu ma ta'buduna, har abada ba zan bautawa abin da kuke bauta ba kuma. Ce wala antum abiduna ma abudu, yau an shata layi, har abada ko kuna so ba za ku bautawa Allah da nake bautawa. Sirrin halara kenan. To ai kaga da ba dan ƙarfin aba'ur risalatu ba, sai su ce yau mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma kai ɗin nan manzon Allah ne, sai yaya kuma? Allah ya ce ka gaya musu ko suna so ba su isa ba, yau haka za a tsaya, duk haka za su mutu, je ka gaya musu. Haka kuma ya je, a taɓa samun rana mai bala'in wannan ba. Yana zaune kuma an zo za a yi masa kaza, an yi wannan mitin ɗin cewa ga abin da za a yi masa, ina kwance a gida wahayi isauka. To wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru. To yanzu tashi, duk hutawar da kake tashi, kama hanya ka tafi Madina. To ba za ka zubar da hawaye ba don ka san aba'ur risalati ba wasa ba ne, sai ka sauka a Jidda an shiga mota za ka tafi Madina. Billahi allazi sai ka yi kuka. Ka ji cewa a dare ɗaya a ce da mutum tashi ka fita ka tafi Madina, ba maganar kayan abinci, ba maganar komai, kuma ka faru wannan hanya, ba bishiya ƙwallo ɗaya a hanya da za a huta, sai hucin zafi, rana ta kai digiri 55, a haka za a tafi. Haba, mutane suna jin ana cewa annabta ko kamar wani abu ne kamar na wani daɗi. Ina malam, nauyi ne ake ɗauke da shi, kayan asararu ne na wahalar bayi suke ɗauke da shi, waɗanda su bayi ba su san me ake yi ba. Ƙwarai kuwa. To a ba'ur risalati ke.
نعم. وقد تقدم الكلام أنه لم يكذبهم.
Bayani ya tabbata akan cewa ai shi bai musu ƙarya ba.
وهذا كله ليس فيه نص على معصية إلا على قول مرغوب عنه.
Kaga ai a nan babu a cikin dukkan wannan zance da aka yi, babu wani nassi da yake nuni kan cewa Annabi Yunusa ya sabu Ubangiji, sai dai a bisa zantuka na irin mutanen da ba a son zancensu, su za su iya cewa ya yi saɓon.
وقوله أبق إلى الفلك المشحون.
Kaga Ubangiji da ya ce ai Annabi Yunus ya tafi da gaggawa zuwa jirgi wanda yake abin cikawa.
قال المفسرون
Sai malaman tafsiri suka ce ya nisanta.
تباعد. وأما قوله إني كنت من الظالمين.
Amma faɗin Annabi Yunusa da ya shiga cikin kifin nan, Bahamutu ya haɗiye shi, sai ya ce subhanak subhanak inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. To me yasa ya ce inni kuntu minaz zalimina? Shi zalimu shi ba saban Allah ba ne? Az-zulmu to ya ce yana cikin azzalimina. To me mahallin wannan magana?
فالظلم وضع الشيء في غير موضعه.
Kaga zalunci shine a ajiye abu ba mahallinsa ba.
فهذا اعتراف منه عند بعضهم بذنبه.
To kaga a nan furuci ne daga Annabi Yunus nan ga wasu shashin wasu malamai da cewa alama ce da ya nuna gashi ma ya faɗa da kansa yayi laifin.
فإما أن يكون لخروجه عن قومه بغير إذن ربه.
To ta yiwu saboda fitarsa ga barin mutanensa ba da izinin Ubangijinsa ba.
أو لضعفه عما حمله.
Ko kuma saboda raunanarsa kan abin da aka ɗora masa.
أو لدعائه بالعذاب على قومه.
Ko kuma saboda ya yi addu'a ga mutanensa cewa a yi musu azaba.
وقد دعا نوح بهلاك قومه فلم يؤاخذ.
To ai Annabi Nuhu ba ya yi addu'a ba ga mutanensa ga azaba, kuma Allah ya ce laifi ne? Ai bai ce laifi ba ne. Eh, Annabi Nuhu shekara 50,000 ya yi yana kiran mutanensa zuwa ga Allah, amma kullum sai sun masa mugun duka, sai ya suma. To shikenan ya inni da autu qaumi laylan wa nahara, na kira su dare da rana, dare da rana, falam yazidhum du'a'i illa firara. Sai ƙara bijirewa Allah. To tunda na yi na gaji, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, ni so nake kakkaba su duka, kashe su duka, kashe su gaba ɗayan su. Innaka in tazarhum yudullu ibadak, ka bar su ma ba su da amfani, ga matsaloli nan iri-iri da haka kawai ka kashe su ya Allah, ka kashe su. Sai shugaba mala da kafiran su, shi kafiran zamaninsa ne suka ce mu azaban muke nema ma a zubo ta ma duk mu ƙone. Allah ya ce ba su da hankali. Ya Rasulullahi, wa'annan wanda yake faɗa abin nan bai san me yake faɗa ba. Wa ma kana Allahu liyu'azibuhum wa anta fihi. To ka gaya masa kana nan din zan yi azabar? Eh? Kana nan din zan zubo da wutar? To amma shi annabi Nuhu Allah ce yake yi. Wasna'il fulka. Wallahi sai na kashe sun da jirgin ruwa ka shiga kai da mutanen ka. Shi Ibrahim ya ce a gabansa aka kwankwatsa su, aka kashe su. Ɗansa ma yana cewa irkab ma'ana taho nan ka hawo jirgi, sa'awi ila jabalin yasumuni min al-mai. Ce ana asmal yawma. Ce billahi allazi yau ba za ka tsira ba. Ka shigo mi ta kanmu mu shigo cikin wannan jirgin ruwa. Aka kashe su gaba ɗayansu. Aka Ubangiji ya ce fafata hana abuwa sama'i bima'in munhamir. Na buɗe ƙofofin ruwan sama wa fajjarna al-arda uyunan. Allah ya ce a ƙasa ko babu ƙofa ƙwaya ɗaya ta ruwa da ban fito da ita ba. Ita ma nace ta tafi su ruwa. Aka makare duniya da ruwa. Allah ya ce to sai yaya kuma? Fa kullun akazna bi zambihi. Kowanne da ya min laifi karera ya shi na yi. Kai ko idan ina ganin ka ina ni ina azaba.
الله أكبر.
Wallahi ba zan yi azaba ba. Ko me zai faɗa ka gaya musu inda kana nan ba azaba. Wannan shine shugaba malam. Ya kake ganin matsayin wannan abun Allah? Ka san me Allah yake nufi da shi? Muƙamin wa'ancan annabawan su annabi Nuhu in aka nuna ma mizanin su ka mutu yanzu a gurin Allah. To amma ka ji yadda Allah yake da su, mutanensu aka kashe su a gaban idonsu. Shi kuwa ta yake yi wa ma kana Allahu liyu'azibahu wa anta fihim. Wai ta wace sigan ma zan yi azaba bayan ga kan na kallo. Usulubi ne na jayayya ba. Abun zai yiwu a hankalce in zubo da ruwan wuta daga sama kai ko ga ka kana nan? Allah ya ce wallahi ba zan azaba ba. Ya kuma ma cewa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Yace kuma ba zan yi azaba ba muddin waɗanda ka sa aikin istighfarin nan suna nan.
الله.
Jama'a ka kenan. Isa kullun shugaba to in kana zancen sa ka dinga dubo masoyansa. Da shugaba da masoyansa tarago ne guda ɗaya.
نعم.
Eh, ka ce kana son annabi amma sauran masoyansa ba ruwanka da su. A ba za ka yi haka ba.
نعم.
Yasa sahabin nan da yake ka ji kaina ya Allah, ka ji kan annabi Muhammad. Daga nan kuma kaka ƙara ba ko duk ko kake su. Ka ji kaina, ka ji kan sayyidul wujudi. To daga nan ka rufe ma gafararka. Kowa kowa ya walaka. Kaga shugaba sai gyara masa. Eh, laqad hajjartal wasi'a. Sai ai ni ɗin nan da ka gani ai ba ni kadai ba ne ma. Waɗanda suka shiga duniyar mahabba to yanzu raba su da ni baya yiwuwa.
نعم.
In dai ka shiga ka narke cikin da'iratul mahabbati ba za a iya raba ka da manzon Allah ba duk yadda za a yi. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai shi sirrin mahabbarsa kenan, sabanin son wani abu na duniya. Shi kana son sa mahabba na kana ƙara haɗewa da shi. Ƙwarai. Yasa ka je ka ji wancan da izo ice ni fa san ka nake ya Rasulullah. San ka nake yi. Manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahab. To yanzu na baka wannan ƙofa ta cewa kana tare da ni. Shi sa kullun ana zancen annabi mai iya zaka ji ana faɗa. Muhammadur Rasulullah ce wallazina ma'a. To ka kai ƙoƙari ka zama kana da ma'iya tare da annabi. Wannan ma'iyya tana da ƙarfi. Wallahi tallahi ba kowa Allah yake ba wa ita ba. Kowa ka zama kana da soyayya shugaba ta haƙiƙa ta hanyar soyayyarsa a cikin ruhinka, sannan a zahiri a ga kuma kana bin annabi, kana bin shugaba sallallahu. Allah ya ƙara masa tsira da Allah ya ƙara mana soyayya, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Shehu Allah ya razumi, Allah ya saka mu da alkhairi. Halifa Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya biya dukkanin muradanmu, addu'o'in duk da muka yi wa ƴan uwa Ubangiji Allah ya ansa su. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaka mana. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwanmu wanda suke manya a cikin wannan halara tamu, wato Alhaji Umar Mai Salula, matarsa ta rasu jiya, shekaran jiya kai. To kuma yau uku muna roƙon Allah, Allah gafarta mata, Allah gafarta mata, Allah kai rahama kabarinta. Wannan sahibin shehi ne sosai, eh ƙwarai da gaske. To ina addu'a Ubangiji Allah ya dukan wannan mata ta su. Sannan akwai ƴan uwa kuma da za a yi suna guda biyu, Allah kuma shi kuma Allah ya raya su. Barka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.